Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 63. A wannan karan za mu tattauna game da canja salon da yaƙin Amurka da Iran ya yi, ta yadda Iran ta shigo da sababbin dabaru waɗanda ake ganin za su ƙara canja fasalin yaƙin. Ko da yake uban hauka Donald Trump yana nan yana cewa shi ne nasara, yana kuma ƙara jaddada aniyarsa ta sai ya shafe Iran daga ban ƙasa. Waɗannan maganganu ne da muka saba jin su, to sai dai a cikin wannan shirin ba akan batun maganganun Trump na shirbici wanda yake maimaitawa za mu tattauna ba. Za mu tattauna ne akan sababbin salon yaƙin Iran da Amurka wanda ya zo da abubuwa masu ban mamaki. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka, ga yanda muka gabatar da rabon naman sallah ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Sai dai kamar yadda muka riga muka yi muku update a group ɗazu, mun sha ture-ture wanda ina lissafi abin da muka tura na kuɗaɗe, aƙalla mun tura kuɗin da transfer kaɗai sama da ₦700,000 wanda aka yi transfer zuwa ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi a sassa daban-daban. Dalilin kuwa da ya janyo wannan karan kuka ji kuɗaɗen da aka yi transfer sun yawa haka shine wato yunƙurin yanka saniya ta uku da muka yi. Yunƙurin yanka saniya ta uku da muka yi, sai shawarwari suka nuna kuɗin sun haɗu, to amma an yi shawarar cewa a dunƙule saniya guda a tura wani yanki waɗanda za su sun buƙaci hakan, abu ne mai kyau. To amma kuma akwai wasu yankunan da akwai marayu da yawa, su ma suna cikin buƙata. Sai aka ce to maimakon haka, me zai hana a waiwayi waɗannan sauran al'ummomi da idon rahama, su ma a rarraba waɗannan kuɗaɗe zuwa waɗancan sassa, inda muka tura muku yanda muka tura waɗancan kuɗaɗen da muka tura musu, su ma nan duka dai ko ina muka tutura muku. Waɗanda suke biye da mu a group sun ga receipt da muka tura har da ƙarshen abin da ya rage a cikin asusun, wanda daga ƙarshe na zato a First Bank abin da ya rage mana bai fi ₦1,000 ba, yayin da a Jaiz bai fi 40,000 ba, wanda kuɗi muka zo muka duba kuma za mu ba ma iyayen marayu kuɗaɗe ba za su kai ba, inda ni daga ɓangare na ni ma na yi nawa ƙoƙarin na saka abin da na saka wanda na faɗa a group, aka kuma zo aka raba wa iyayen marayu, kowace ta karɓi tallafinta tare da kuɗi ₦1,000 domin yin transport, wanda wannan ba ƙaramin aiki ne da Allah yake so ba muka yi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Haka yana da matuƙar kyau mu nuna muku wani ɓangare na bidiyon yadda wannan rabo ya wakana.
Kowa riga ya san cewa Amurka tana amfani da manyan makamai domin yaƙar wanda ya saɓa mata, musamman wanda take ganin yana da ƙarfi wanda yake daidai da nasa. Misali, Iran ƙasa ce da ta yi tanadi mai yawan gaske, tanadin da tun kafin a shiga yaƙin Amurka take jin tsoron tanadin Iran. Kamar da Isra'ila ita da kanta take yayata tanadin Iran, musamman makamanta masu linzami. Kun ga dai a cikin shirin da ya gabata yadda muka nuna muku wani birni na musamman wanda yake ɗauke da makamai masu linzamin Iran, waɗanda yake a waɗannan birni da makamantansa suna cikin ƙarƙashin ƙasa ne, kamar da muka muku bayani, musamman a ƙasan wasu duwatsu waɗanda har-hare ba sa lalata su. Kaga ko dole Amurka za ta buƙaci yin amfani da dukkan wani ƙaƙƙarfan makami domin ganin ta karya lagon maƙiyanta. Amurka da take amfani da jirage irin su F-35 da makamantansu da sauran manya-manyan makamai waɗanda suke da hatsari a duniya. To amma tana faɗa da ƙasar da a halin yanzu ko da ana kallon Iran a matsayin ƙasar da take da tanadi, to amma kamar yadda bayanai ke zuwa, Iran ta sauya salon yaƙi a halin yanzu. Na ɗaya, Iran tana amfani da ƙananan makamai waɗanda suke ba masu tsada ba ne, amma kuma suna tasiri akan manyan makaman Amurka wajen lalata su. Za ku sha mamaki idan na ce da ku bincike na musamman daga ita kanta Amurka ya tabbatar da cewa wato dakarun Iran daga fara wannan yaƙi sun harbe, sun lalata jiragen yaƙin Amurka ɗaiɗai har guda 42. Jiragen yaƙi guda 42, jirage masu saukar ungulu, ba wai jirage marasa matuƙa ba. Cikakken jirgin yaƙi wanda yake ɗauke da sojoji wanda suke harba bindigu ko suke ruwan bama-bamai daga saman jirgi. Iran ta harbo wa Amurka irin waɗannan jirage manya-manya masu hatsari tsakanin manya da matsakaita ɗaiɗai har guda 42. Jirage guda 42 ba kaɗan ba ne. To ko kuna da masaniyar bayanai sun tabbatar cewa mafi yawan waɗannan jiragen ba wai an yi amfani da manyan makamai ba ne aka lalata su, wasu ma ana yin amfani da jirage marasa matuƙa ne. Jirage marasa matuƙa waɗanda suke ba wasu masu tsada ba ne da su Iran take amfani. Inda aka tabbatar, wanda wannan bincike wata ƙungiya ce mai suna Congressional Research Service ta ƙasar Amurka. Kaga me ake cewa tuwo na maina, bincike ne daga cikin gida. Masu abin ne da kansu suka faɗa, ba wani ba ne ya faɗa balle su ce an musu ƙarya. Jirage guda 42 na yaƙi na Amurka duka Iran ta lalata su. Salo na biyu da Iran ta sabunta, wanda wannan salo a baya ba a ga ta yi amfani da shi ba, shine wato Iran tana amfani da wasu irin bindigu waɗanda ake ɗora akan kafaɗa wanda ake cewa manpads, waɗanda waɗannan wato bindigu makamai ne masu linzami, amma kuma suna samun mahalli ne akan kafaɗa akasin wanda ake kafewa akan ƙasa ko waɗanda ake ɗorawa a saman motoci. To waɗannan manpads ɗin da Iran ta shigo da su cikin yaƙin, an san su a baya Hamas suna amfani da su wajen tarwatsa tankoki. To Iran tana amfani da nata ita kuma wajen harbo jiragen yaƙin Amerika a cikin wannan yaƙi, kamar da rahotannin da wannan bincike ya nuna. Sannan binciken ya tabbatar da cewa waɗannan bindigun nasu in sun harba makaman suna ɗauke da fasahar da suke da wahalar ganewa. Ma'ana na'urar tsaro ba ta fiye ganewa ba wacce take jikin jirage. Jirage suna da kyamarori da suke iya ɗauka, ina nufin jiragen yaƙin Amurka da suke iya ɗaukar wato duk inda za su kai hari da wato shinshino, suna da sensor radar wanda zai riƙa shinshino wani abu da yake tunkaro su na makami mai linzami wanda aka harbo. To amma waɗannan bindigun na manpads suna da matuƙar wahalar gani, na'urorin tsaron jiragen yaƙin Amurka su iya ganin su. Shi yasa suna ba su wahala matuƙa, kwatsam sai dai ka ji sun harbo jirgi, wanda da wannan ne suka harbe jirage ɗaiɗai har guda 42. Wannan ba shakka salo ne na yaƙi wanda yake ci gaba da yin tasiri a cikin wannan yaƙin kamar da kuke gani. Haka zalika, daga cikin salon da Amurka ta ɗauka shine ɗaukar sojojin haya, ko mu ce ɗaukar 'yan ƙasa su zama sojoji, me ake cewa da Hausa, wato ba da horo na musamman ga fararen hula domin su zama mayaƙa. Kar ku manta a baya Iran ta yi iƙirarin cewa kusan mutum miliyan 6 daga cikin al'ummar Iran sun zo suna neman a ba su damar shiga aikin soji na sa kai wanda ake kira suna Ruha Fida, wanda Iran ɗin ta ce tana ci gaba da ƙoƙarin tantance su waɗannan masu buƙatar shiga aikin soji. To a halin yanzu rahotanni sun zo cewa Iran tana shigar da waɗannan sababbin wato mayaka waɗanda suke na sa kai daga cikin fararen hula waɗanda suka yarda za su yi aiki tare da Iran domin ceton ƙasa. Kuma rahotannin sun nuna cewa Iran tana ba su wato horo na musamman domin iya harba manyan bindigu da suka haɗa da AK-47, RPG da makamantansu.
Wannan Iran tana yi ne da nufin wato yin tanadi na musamman, ko da Amurka ta yi ƙoƙarin turo dakarunta na kan tudu, to fa Iran ɗin ta shirya mata. Kamar da Iran ana ganin tana amfani da su wajen ƙarewa Amurka barazana da cewa ita fa a shirye take, ko mai zai faru tana cikin wato shirin ko me ake cewa da Hausa, shirin ko ta kwana. Haka zalika Iran ɗin tana amfani da su waɗannan sababbin wato shiga waɗanda ake ba su horo na ƙwarewa wajen harba wato makamai masu linzami da ƙwarewa wajen harba bindigu. Ana ganin Iran tana amfani da su wajen ba da cikakken tsaro ga sararin samaniyar Iran daga shawagin jiragen yaƙin Amurka, wanda dalilin haka yasa wato a yanzu babu wani jirgin Amurka da ke iya shawagi a sararin samaniyar Iran face an harbo shi, domin Iran tuni ta rufe sararin samaniyar ta, ta hana hawa da saukar jiragen wato jiragen sama, wanda haka yake nuna cewa duk jirgin da ta gani a sama to ya shigo yanki na rashin tsaro, ya karya doka kenan. Iran ɗin tana iya hukunta jirgin ta hanyar harbo shi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan yana cikin sababbin abubuwa da suke fitowa a cikin wannan yaƙi, tare da yiwuwar a kawo ƙarshen yaƙin kamar da wasu masana ke faɗi. Ana hasashen cewa an kawo kan wata marhala da ake sa ran yaƙin zai zo ƙarshe. Sai dai kullum ina faɗi ina ƙara maimaitawa, idan har wannan shine ma'auni, to fa haka za a yi ta irin wannan hasashen, domin an jima ana yi tun a baya. Irin wannan yaƙin a ganina yakan jima sama da yadda ake zato, zai iya ɗaukar wasu shekaru a gaba matuƙar ba a samu ɗaya daga cikin ɓangarorin ya karaya ba. Karaya kwa ko dai ta an karya lagon ƙarfinsa ko kuma karaya ta tsoron abin da ka iya zuwa ya zo, ko da ba a karya shi ba sai ya lallaɓa ya yo ƙasa domin ya tsira da mutuncinsa. To idan ba wannan ɗayan biyun ba, to da kamar wahala a ce ta dalilin tattaunawar da aka ce ana yi za a kawo ƙarshen wannan yaƙi, domin Donald Trump bai bi tattaunawar da za ta yi tasiri ba, bai bi hanyar tattaunawar da za ta yi tasiri ba, ya bi hanyar da ita kanta tattaunawa za ta rushe ne, ba za ta riƙa tasiri ba, shine mai haɗa tsakanin salon yaƙi da tattaunawa. Wannan abu ne sananne da masana yaƙi da tsaro ke faɗi. Tattaunawa sulhu tare da ɓarin wuta a gefe ɗaya baya bayuwa ga a cimma matsaya. Babu abin da yake buɗe ƙofa sai mai ya janyo wato a rinƙa yin kwan baya, ta yadda ko da an so a cimma wata matsaya, sai kuma wani hari da aka kai ya dagula lissafi, sai ya janyo wannan matsaya ta rushe. Haka zalika zai bayi ga saɓa alƙawari da rashin kiyaye ita waccan yarjejeniya da ake tattauna, domin an ƙi a tsagaita wuta. Shi sa harin da Amurka ta kai na ƙarshe akan Iran, Iran ta kira shi da suna saɓa alƙawari. To a ƙarshe muna roƙo ko mu ce karya yarjejeniyar tsagaita wuta. Ta kira shi da suna saɓa alƙawari da karya yarjejeniyar tsagaita wuta. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.